أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Godiya ta tabbata ga Allah, Ubangijin talikai, ya da aminci su ƙara tabbata ga shugaban mu, masoyin mu, macecin mu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, da alayensa da sahabbansa. Shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama wato shine fiyayyen wato miji sallallahu alaihi wa sallama. Bayan haka, ya bayan Allah, gida wanda Musulunci ya tanaje shi ko Musulunci yake son irin wannan gida shine gidan da ake haɗuwa ga miji ga kuma ga mata, kuma su kasance suna ɗauke da saƙo na dubba daban-daban na shari'a ta addinin Musulunci da kuma halaye wanda suke na kirki. Sannan kuma su suke kasancewa iyaye na al'umma, kuma suke kasancewa iyaye na ƙasa baki ɗaya. Bayan sun kasance suna ɗauke da saƙon Allah Maɗaukakin Sarki, suna ɗauke da wato addinin Allah Maɗaukakin Sarki, suna ɗauke da duk wani jin daɗi na nan gidan duniya, fatan wani lahira, Allah ya samu je a sa'a. Ya ku al'umma, mu sani cewa ita al'umma ta wannan lokaci namu lalle tana buƙatar matashi wanda yake nagari da kuma ita ma matashiya wacce ke ta gari, wanda suka tarbiyyantu wato a cikin gida wanda yake gida mai albarka, suka samu natsuwa a gidan nan, kuma suka samu wato ƙauna da soyayya da kuma jin kai da kuma wato gurin zama. Ba su rayu a gida wanda yake na wato sharholiya ba, gidan za ka samu saɓani daban-daban na rashin mutunci a cikin wannan gida, da kuma zage-zage da kuma wato cutar juna da kuma tsine-tsine tsakanin juna. Wannan wanda ya samu kansa a cikin wannan gida sai ce iyazu billahi, Allah ya tsare mu baki ɗaya. Ya ku bayin Allah, hakika ita wato shi family ko al'umma da ake so a samu a kowane gida ne, so ake zai zamanto mutanen kirki baki ɗayansu. Allah ya samu na cikinsu. Domin shi ita al'umma ko in ce su iyali wato su ne gida wanda yake na farko a rayuwar ɗan adam. Me ya wannan gidan? Shine miji da kuma wata ke mata. Ya ta zamanto cewa suna zama wanda yake zama na kirki, kan zamanto zama wanda yake mara kyau wanda zai rusa gida baki ɗayansa. Allah ka kiyashe mu. Don haka mu sani cewa rayuwa ta aure, yan uwa, mu sani tana cike da jin daɗi, tana cikin mutum ya so jin daɗin, kuma tana cike da wato rashin jin daɗi, shi ma mutum ya siya wa kansa wannan. Allah ka kiyashe mu. So da haka su miji da mata su suke ba wa kansu irin wannan rayuwa ta dama ko rayuwa ta hagu. Allah ka kiyashe mu da rayuwa ta hagu. Lallai Musulunci ya kula da wato kowane irin gida, amma gida wanda yake na Musulunci. Mu sani bayan Allah, wannan mataki ko in ce wannan al'amari dukkaninsa baya samuwa sai an samu ɗan mutum biyu sun zama mutanen kirki, sun zama kowa da haƙuri, yana haƙuri da juna. Domin dan ba haƙuri to ba za a zauna zama na lafiya ba. So ake a sami gida wanda yake misalin sa ma sai ka cewa ba za a samu irin sa ba saboda kyan wannan gida. Don haka Musulunci bai da mu da cewa idan mutum zai aure ya zaɓi wato ma'abociya ta addini. Abin da ta rubuta wannan hadisin. Sannan mu sani shugaban mu Annabi Muhammadu yana faɗa sa yana cewa idan mai neman auren ɗanku ya zo, amma an kun yarda da addininsa, kun yarda da wato halayensa, to ku aura masa wannan ya. Idan ba a yi haka ba, to za a samu ɓarna a bayan ƙasa da kuma fitina. Allah ya kiyashe mu. Haka ne Musulunci ya kuma kuɗaitarwa da kuka auri wannan mata, lalle ku zama da ita zama wanda yake na mu'ashara bil ma'ruf, wato zama kyakkyawa na zama. To da haka dan kowa ba da haƙƙin kowa, za ka an samu zaman lafiya. Kuma namiji shi ne wanda yake Ubangiji Allah ya ɗora masa kawama, ya ɗora masa komai a cikin harkokin gida baki ɗaya. So da haka yake tabbatar da tsakanin dukkanin waɗannan wato mazaje, wato ma'aurata guda biyu, su zamanto masu gaskiya. Shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu sani cewa tabbas Shi ne mafificin miji, sallallahu alaihi wasallama. Ya ku yan uwa, ya ku bayan Allah, mu sani cewa duk wanda yake so ya sami wannan jin daɗi na zaujiya na aure, to ya kalli gida na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da zama da iyalinsa, ya zama da wato da matansa baki ɗaya. Idan ka kalli wannan, za ka ga cewa kuma za ka yi amfani da abin da ya aikata, to za ka huta a gidan duniya, ka je lahira ku shiga gidan aljanna. Mu sani Annabi Muhammadu yana faɗa sai yana cewa khairukum khairukum li ahlihi, mafificinku mafificinku shine wanda yake wato mafifici a gurin iyalinsa. Annabi yake cewa ana khairukum li ahli, ni kuma ni ne mafifici ga wurin iyalina. Imam Tirmidhi rawaito wannan hadisin. Maza ya kasance sallallahu alaihi wasallama idan zai shiga cikin gidansa yakan fara da yin aswaki, domin kar wato wani wato a samu wato wari ko wani abu wanda yake ko kuma wani ƙanshi daban wanda ke ba mai tsarki ba. Ɗan uwa, ruwa mu gaba maza sallallahu alaihi wasallam bakinsa baya wari, bai taɓa yi ba. Gumin manzon Allah ma wato ɗauka ake a wanke wani gumin da shi, amma shi da kansa zai gida sai ya wanke bakin shi saboda iyalinsa. Duk da ƙanshi yake, annabi na leƙowa za a ƙanshi ya bai bai wuri. Ba irin mu ba ne, yanzu ka kana gasa a ce ka cika wani rana ka tashi je ke wanka, amma Abu Sallam ba haka yake ba. Amma duk da wannan tsarki na manzon Allah, Allah ya tsarkake shi, ya mai komai, sai ya goge bakinsa yake shiga gurin iyalinsa sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah kasance yana wannan aswaki dan me? Dan iyalinsa su ji ƙanshi, su ƙara jin ƙanshi a kan ƙanshin da suke ji. Annabi ya kasance cewa shi ne wanda yake mafi halaye ga kan kowa, halaye kuma na gari, sallallahu alaihi wasallama. Idan zai shiga cikin gidansa yana shiga da girmamawa, bacin cewa dama shi mai girma ne, ɗan mai girma, ɗan masu girma, sallallahu alaihi wasallama. Yakan shiga cikin gidansa da tausayawa da nuna ƙauna da ƙasƙantar da kai, da cewa duk da yake shine mai gida, amma duk zai shiga da wannan abubuwa daban-daban. Ubangiji Allah ba mu irin wannan halaye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A nan ya kasance zai kira iyalinsa ma yakan tausasa murya wajen kiransu, yana cewa matarsa na Aisha, Aisha ta so ta mata ya Aisha, sallallahu alaihi wasallama. Ɗan uwa, ku duba irin wannan tausayawa da wannan wato jin kai na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da yake ga iyalinsa baki ɗaya. Maza ya gaya mata wannan. Wata rana da na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa Annabi ya ce da ni ya Aisha, ya ce mata ya ke Aisha, wannan Jibrili ne yana cewa a gaishe ki, yana miki sallama. Yace sai ta ce wa alaihi salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ita ma ta nuna wa mala'ika Jibrilu wannan sallama ba tare da shi ba. Annabi da yake ga mala'ika Jibrilu ya zo gurin manzon Allah, sai yake gaya mata, yake cewa mala'ika Jibrilu ya ce yana miki sallama. Ita ma ta amsa da wannan sallama, sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya kasance sallallahu alaihi wasallama baya aibata abinci. In an iyalin saka masa abinci, ba ɗan kafa yake bal da wannan kwanon ba, ko ya buɗe kwanon ya ce ni za a kawo iskanci. Ba irin mu ba ne. Eh, shi da ya yi abinci ya sa wani abinci ko kuɗin ce ba ne bai kai ba, sai ka ji zafi da ashariya nuna na baki ya dinga kirge-kirge. Allah ka kiyashe mu. So da haka Allah ne ya wadata mu baki ɗaya. To sai haka da Allah baya irin wannan. Ta ce jina da Aisha ta ce ban taɓa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aibata wani abinci ba. Idan yana son ya ci abinci sai ya ci, idan ba zai ci ba zai shi da bakinsa. Ba irin mu ba ne. Da ka ga idan mutum an ba ka abinci ka ɗan ka ɗanɗana, mutum ya sa mai sai fuzar ya ci haka ke da wannan mata ta wata iri ba ta iya abinci ba. Wannan ayyukan faɗa ne. In ka ci ba gani bai maka ba, labarai ba ɗaya biyu tana ma alhamdulillah na kushi su da bakinka shi ma ai ya ci. Haka ake zamantakewa da mutane. Amma kana wannan ka kunyata shi, ka kunyata ta, ka tona ta ta. Da Allah an karɓi gurin uwa haka ake yi. Ba ta kika ce ni ba zan ci wannan abincin ba, abinci ba daɗi, ba nama a kai, ba kaza ba kaza. To kun ji annabi baya yi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sa mu daina aikata wa mu. So da yake ce wala yake ce da iyalinsa, in ya ce da su akwai abinci, idan suka ce rasul da ba abinci, sai ce to ni azumi nake yi sallallahu alaihi wasallama. Kai, za mu iya kuwa? Magana ya kasance sallallahu alaihi wasallama ga iyalinsa baki ɗaya, idan an kawo masa abinci ko ta kawo masa abinci a gida na Aisha, Allah gana mata yadda, ya ce zai raba abincin na kashi biyu, ya ce ta fara ci ko ta fara sha. Idan ta ɗauka ta sha, Sai ɗauka ya kuma shi a inda bakin ta ta riga ta saka, saboda tausayawa irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka take ba da labari. Amma kan mutum a ce ya kwanta ya mutu, iyalinsa suna cewa ai gara ma da ya mutu, dama ni ya takura mu. Ko ke ki mutu ya dinga cewa ai na huta, idan ya gara ta tafi, ba addu'a ce kyakkyawa, kaga zama bai yi ba. Wala kallahi da maza da mata gaba ɗaya mu gyara halayen mu zamantakewa da muke ciki. Irin wani abubuwa da suke ta faruwa babu kyau. Kan aje lahira fa kana sallah, kana azumi, kana komai, a kan zaman iyali ko da mutu je ba gidan wuta ko ya kai ta gidan wuta. Na taɓa faɗa a nan cewa idan kana son irin wani abubuwan, ka je kotu ta musulunci, je ka da koran goje ga kotu nan, wallahi aka shari'a guda 100 da Allah ya ci inda ta mata ce. Kuma duk da maza ga miji ya fito ta faɗa abin da yake mata, ta an ƙara mutum shi ma ya tsalle tsaro a ƙare ta bai ce i ya san yana yin wannan abubuwan. Allah ya kyauta. To Allah ya sa mu cika da imani. Ba ma so mutum ya zo duniya a ban ban ya koma lahira kuma a wofi. Allah ya kiyashe mu. To da lalle wajibi ne mutum sa iyalin mu baki ɗaya. Su ma kansu an ce a tausaya musu, su ma su tausaya. Duk wannan abin ko ya shafi juna, in ba haka ba ke zai tafi wuta, shi ya tafi aljanna, ko shi yana idan aljanna, ke kina wuta. Allah ya kiyashe mu. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam zama da iyalinsa sallallahu alaihi wasallam. Da Aisha, Allah ya kara mata yarda, yar mai girma, mai girma, yar masu girma, ta kasance tana faɗa tana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana mana wato yana mana adalci a cikin wato iyalinsa baki ɗaya. So da haka wannan shi ne ake buƙatar matarka ta ba da shaida a kanka, shaida ta mutunci, shaida ta wacce ta kyakkyawa, sallallahu alaihi wasallam. Dan kuwa lallai in aka yi wannan za a samu zaman lafiya, amma in ba a yi ba za a shiga cikin rayuwa ta kunci. Allah ka kiyashe mu wannan rayuwa. A samu mashakilin zaujiyya, wato shine rikice-rikice da rigingimu na aure, kuma a ƙarshe a samu wato sake-sake ya yawa, kamar da gashi nan ma ta samun sa a halin yanzu. Ubangiji Allah ka kiyaye. Lallai sai an yi haƙuri kuma an zo da juna lami lafiya. Kuma a gida ana so lallai a sami wato mawadda, ƙauna da kuma soyayya. Ai tun farko za a ce aka ana faɗa, Allah ya cewa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, inna fi dhalika la'ayatan liqaumin yatafakkarun. Da kuma Ubangiji Allah yake cewa ya Allah ya halicce ku, ku duka baki ɗaya, da miji da matar baki ɗaya, da Allah ya halicce ku, Allah sai ya sanya mawadda, ƙauna da jin kai. Idan ba wannan ƙaunar, to ba zama a gida. Domin duk abin da kai ba ta tausayin ka ba. Muna wani hali ka faɗa na rashin kuɗi ko rashin wani abu, ba tausayi. Amma inda wannan ƙaunar da wani abubuwan za ta ma komai, kai ma kuma za ka yi abin da ya riga ya kamata ka saba. So da kuma sai a samu tarbiyya ta ƴaƴa baki ɗaya. So da aka samu wannan, an samu wato bait, wato gida wanda ke kyakkyawan gida, kuma za a yi zamantakewa ta aure da kuma zamantakewa ta addinin musulunci baki ɗaya. Muna fatan Ubangiji Allah masu ke ba wa dukkanin wanda suke ma'aurata haƙurin zama da juna baki ɗayansu. Ubangiji kuma Allah ya ba mu damar yi wa iyalin tarbiyya wacce ke kyakkyawan tarbiyya da arzikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم وأرض وأكرم على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم أنت أعلم بذنوبنا فاغفرها، وأنت أعلم بعيوبنا فاسترها، وأنت أعلم بحوائجنا فاقضها يا حي يا قيوم يا رب العالمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة، ونسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة، والفوز بالجنة والنجاة من النار برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. لا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا ذنبا إلا قضيته، ولا عيبا إلا سترته، ولا غائبا إلا رددته، ولا فاسدا إلا أصلحته، ولا ضالا إلا هديته، ولا أسيرا إلا يسرته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا مجاهدا إلا نصرته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا عدوا إلا كفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها صلاحا إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها يا أرحم الراحمين. اللهم انصرنا على من عادانا يا ربنا من رام Rahmatullah.